Muguwar al'ada ce jama'a da aka kallafa wa iyaye maza da mata da za su aurar da 'yarsu cewa su za su yi mata kayan ɗaki. Babu laifi in uba yana da hali ya yi wa 'yarshi duk abin da ya nishaɗantu, amma ba dole ba ne. Wannan mugunya al'ada, al'ada ce ta maguzawan jahiliya. Idan aka haifar wa mutum 'ya, to tun yana farin ciki sai aka koma aka fara baƙin ciki saboda irin yadda fitintunu za su biyo baya. Na farko dai, in ta je ta zina, to ta ɓata gidanku gaba ɗaya, ta ɓata sunan zuriyarku. Na biyu, idan ka zo aurar da ita, to kai za ka yi gado da katifa da duk kayan ɗaki. To in baka da hali, ba za ka aurar da ita ba, kuma ba wanda zai aure ta. Kuma in ka batta gidanka ta yi zina, ta ɓata sunanka. To wace irin rayuwa kenan? To sai aka waye gari da an haifar wa mutum ya, sai ya fara bakin ciki. Allah ya ce, wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Idan aka yi wa ɗayansu albishir da cewa, oh, wane matarka ta haihu, ya ce mai ta haifa? Aka ce ai ya mace ta haifa, sai fuskar shi ta murtuke. Ya tawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi, sai ya rinka ɓoye kanshi, ya tashi ya sheƙa a guje. To ba za a sake ganin shi dandalin hira ba, saboda mugun abu da aka yi mishi albishir cewa matar shi ta haifi mace. An fahimta jama'a? Sai ya koma yana shawara, ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Ya riƙe wannan ya, kullum aka zo wurin hira har abokai dungure shi suke. Shi yasa ba za ka taɓa jin daɗin Alkur'ani ba sai ka karanta al'adabul arabi, al'adun Larabawa, a inda za ka ga an zo zama wurin hira da mutum ya yi magana sai a dungure shi a ce, kada Allah yi mana shuru, banza kawai, yau kwana nawa ne matarka ta haifi mace, kai har mutum yi mana shuru da Allah. Shine wulakanci. Ayyumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab, ko zai je haka ƙasa ne binne ta. Jama'a, kun fahimci jahiliya ko? Na'am. To suna nan sai wannan fikira sai ta rinjaya da za.